Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Baiwa kashi na 7. Shiru yayi yana mai kallon POP da ke sama wanda ya sha kwalliya na alfarma, tunanin irin yadda a yau ajinsa ya zube yake. Yana tunanin akan irin horon da zai mata. Sannan ya ji mahaifiyarsa ta ce, "Ɗana Safiya baiwarka ce, duk abin da ya dace shi za ka yi. Kar dai ka manta kai sarki ne a yanzu, komai idan za ka yi, ka yi shi cikin hikima da dubara." A lokacin ɗaga kai kawai ya yi, amma a yanzu sai ya yi wani shu'umin murmushi mai tsada. Knocking ya ji an yi, amma sai da ya ɗau lokaci shiru ba tare da ya ko motsa ba, sannan bayan wasu ‘yan sakanni ya ce, "Waye?" "Sarki, Allah ya ja kwana, uwar mai muƙami ce ke neman ka." Ya ji muryar wata baiwa daga waje, ya san mahaifiyarsa ce, don haka ya ce, "Ok, zan isar da saƙo cikin gaggawa, sarki na, shugaba mai daraja." Bayan ya tabbatar da ta bar wajen ya miƙe, sannan ya mai da babbar rigarsa. Taku ya fara cike da izzar sannan dai, yana fita ƙofar falo, fadawa suka zube don kwasar gaisuwa, sannan masu taka mai baya suka bisa. Cikin wannan tafiyar nasa mai cike da izza ya isa ɓangaren uwar mai muƙami, yana shiga bayi suka hau durƙusawa da yi masa kirari. Uwar mai muƙami da take zaune ta musu alama da duk su fita, take kuwa duk suka fice. Zama ya yi, sai ya kalle ta don jin kiran na menene. Akwai lokuta da yawa da baya yawan magana, sai dai ya yi alama ta yadda saƙo zai isa ga mai kallonsa. A yanzu ma ɗaga manyan idanunsa ya yi, sai ta saki murmushi, sannan ta ce, "Sarki, a yau dai burin ɗana ya cika, ya zama sarki mai muƙami a kan karaga." Sai ya sakar mata murmushi mai sanyi, sannan ta ci gaba da cewa, "A al'ada, a wannan lokacin ake kai amarya ɓangaren sarki, sai dai ba zai yiwu a kai ta kana ciki ba, zuwa yanzu na tabbatar har an kai ta." Take fuskarsa ya haɗe, sannan ya yi magana cikin haɗe giran sama da ƙasa. "Wace ce yarinyar? Sannan waye ubanta?" Shiru uwar mai muƙami ta yi, sai kuma can ta ce, "Baiwa ce, baiwa kamar sauran bayi, ba wani ne ubanta ba illa bawa, don haka kar ka mata kallon komai sai baiwa." Jinjina kai kawai ya yi, sannan ya miƙe don barin ɗakin. Da ido ta bisa har ya kai ƙofar fita, sannan ta ji ya ce, "Mu kwana lafiya." Bai jira ta ce komai ba ya yi ficewarsa, sannan masu taka mai suka bi bayansa. Yana isa babban ɓangarensa suka tsaya, shi kuma ya shiga, falon babu kowa, kuma sai zuba uban ƙamshi na alfarma kawai yake. A kallo ɗaya ya fahimci ɗakin da aka kai ta, don ƙofofi na bedrooms masu shegen kyau ne a jere. Zama ya kawai a kan sofa, don bai ma san ta ina zai fara hukunta ta ba. Miƙewa ya yi, sannan ya shiga inda aka kai ta. Hannu ya sa ya tura ƙofar sannan ya shiga. A tsakiyar wannan round bed ɗin take, wanda ya ci uban ado, sannan an zagaye ta da flowers. Daga fararen idanunsa ya yi, ya kalla shigan da ke jikinta. Sanye take cikin wani kayan sarauta, har da alkyabba na Larabawa, sannan an kuma yafa mata abu mai daraja na sarakai. Bai ga fuskarta ba, amma a shigarta ya san ta yi kyau. Zama ya daga gefen gadon, sannan ya buɗe baki kamar wanda aka ma dole, ya ce, "Ke, cire wannan mayafin." Shiru bata motsa ba, sannan ya kuma maimaitawa, still ko motsi bata yi ba. Har zai kuma wani maganar, sai ya ji saukar muryarta mai sanyin daɗi. "Sunana Safiya ba ke ba," ta faɗa da iya muryar da zai ji. A gajiye yake, amma dole zai ajiye a gefe sannan ya hukunta ta. Hannu ya sa ya yaye gaba ɗaya mayafin, sannan ya ce, "Da kowane suna na ga dama da shi zan kira ki, sannan ke baiwa ce ba mata ba, a idon duniya kike amsa wannan suna, amma a guna sam bai da wani tasiri." Ya kai ƙarshen maganar yana mai zuba mata idanu, duk da tana kallon ƙasa ne. A hankali ta ɗago da fuskarta ta sanya a cikin nasa, take ya kau da kai, don wannan masifar kyawun nata na rikita shi matuƙa. Ango so ake fara umartar matarsa da su gaida Ubangiji. Na ji ni baiwa ce, amma ka sani kowa ma bawan Allah. Bai jira ta ƙarasa ba ya toshe mata baki da hannunsa, sannan ya ce, "Sauka, a falo za ki dinga kwana, sannan zuwa gobe zan fara baki horo na musamman, Domin kin aikata min abubuwa a yau ɗin nan. Daga haka ya ja hannunta zuwa falo. A nan za ki kwana. Sai ya koma room ɗin, sannan ya koma ciki ya kulle. Tsayawa ta yi a inda ya barta har na zuwa mintuna 3, sai kuma ta yi ƙofa, sannan ta nufi ɗaya daga cikin bedrooms ɗin. Bedroom wanda ya kasance komai na Unais yana ciki. Baya yadda kowa ya shiga ciki domin abubuwan da ciki ya ƙunsa. Ko da mai gyara ce za ta shiga, sai an haɗa ta da fadawa. Yana ji da wannan ɗaki fiye da misali, don kusan rayuwarsa ce a ciki. Komai da ya shafi abin da yake so yana ciki. Tana shiga ta ja wani dogon numfashi domin ƙamshin da ke tashi a cikin ɗakin. Kallon ciki take yi cike da ƙaunar ɗakin, domin ɗakin ya burge ta matuƙa. Wani katifa ne mai hawa uku a tsakiyar ɗakin, inda aka kewaye shi da abubuwan kwalliya. Sannan ga net mai kyawun gaske. Gefe guda kuma takardu ne kamar tashin hankali, hatta kan mirror ma papers ne. Ba wani tunani ta haye kan katifar mai matuƙar taushi, don har wani lotsawa take. Murmushi ta sakar makanta sannan ta miƙe, inda take zaton cewa toilet ne ta shiga, nan ɗin ma ya haɗu, haɗuwa ba na wasa ba. A gurguje ta watsa ruwa, sannan ta fito ɗaure da towel. Dama babbar rigar ta ishe ta, kwanciya ta yi da bismillah, sannan ta karanto addu'o'in barci tana ƙara jan duvet. Ji take kamar ta dawama a cikin wannan ɗakin, sannan akan wannan katifar tsabar laushinsa. Cikin barcin da ya ɗauke sa mai daɗi, ya ji alarm na wayarsa. Tashi ya yi sannan ya shiga restroom. Bayan ya fito ya nufi waje don zuwa masallaci. Har ga Allah ya manta ba shi kaɗai ya kwana a part ɗin ba. Yana fita ya tadda fadawa sun yi dako-dako suna mai jiransa. Yana fitowa suka nufi babban masallacin da ke gefen fada. Shi ya gabatar da limancin, inda a cikin masallacin ba mutane sosai, amma waje bayi ne suka cika gurin. Yana kammalawa ya nufi part ɗin uwar mai mukami don su gaisa. Yana isa ba ɓata lokaci suka gaisa, har zai wuce ya ji ta ce, "Ina amarya?" Sai a lokacin ya tuna da ita, sai ya ce, "Shaf, na mance da ita," amma sai ya yi ƙofa sannan ya fita. Da ido ta bisa har ya bar falon da ya same ta a ciki. Ko da isansa part ɗin ya duba sai ya gabata cikin babban falon, haka ya ɗan dudduba bai ganta ba, har ya kira sunan "Baiwa, baiwa, baiwa," amma shiru. Bedroom ya shiga inda ya kwana ko zai ganta, amma babu ita. Sai ya duba ɗayan, still bata ciki. Bedroom ya shiga inda ya kwana ko zai ganta, amma babu ita. Sai ya duba ɗayan, still bata ciki. Kamar ba zai duba ɗayan ba don ya san ba mai shiga, sai kawai ya shiga. Amma bai hangi kowa ba, har toilet ya duba babu kowa. Shiru yayi yana mai tunanin ko ta gudu ne. Take ya ji motsi akan katifarsa, da sauri ya kalla kai. Hangarta ya cikin duvet tana barci har da murmushi a fuskarta. A karo na uku ya kuma jin tsanar baiwar har ransa. Taku huɗu ya isa jikin gadon, har ya kai hannu zai janye duvet ɗin, sai ya ga kayanta a gefen katifar. Fita ya yi a fusace don ɗauko belt. Yana fita ta miƙe da sauri, don tun shigowarsa ta tashi sai ta kulle ido. Miƙewa ta yi, sannan ta yi sauri ta mai da doguwar rigar, tana jan zip, sai gashi ya shigo ɗauke da belt a hannu. Cikin zafin nama ya zo kanta ya ɗaga belt ɗin. Take ya tsaya cak kuma, don yadda ta tsaya ko gezau, sannan ba tsoro a idonta. "Duka na za ka yi?" Ta tambaya cikin muryarta mai zaƙi. Ya rasa mai yasa muryarta ke shiga har zuciyarsa. Sai ya ce, "Wa ya baki izinin kwana a nan? A ina na umarci da ki kwanta?" Maimakon ta bashi amsa, sai ta tako har gabansa, ta cinye tazaran da ya rage musu. Sannan ta kalla cikin idanunsa ta ce, "Unais, a duk inda na so zan kwana, baka isa ka min iyaka da." Bata ƙarasa ba ya wanke ta da wani gigitaccen mari wanda take ta suma. A fusace bar ɗakin. Bai damu ba ya koma ya kwanta, sai dai ya nemi barci ya rasa. Tun da yake mutane uku suka taɓa furta sunansa, amma ita har da iya fitar da haƙƙin kowanne haruffa ta furta sunan. Unais har sau biyu. Dama jiya ya share ne, amma yau ya ji ya kasa. Rufe idanunsa ya yi, sai dai ita ke gilmawa a ciki. Tashi ya yi ya koma ɗakin, inda take kwance har lokacin tana gun. Firij ɗin da ke gefe ya buɗe, hannu ya sanya ya ɗauko goran suwan wata mai sanyi yana tiriri. A saitin fuskarta ya tsaya, sai ya tsugunna don tattare gashin da ya kulle mata fuska. Hannu ya sanya ya tattara tilin gashin yana bin shi da kallo, don laushin ya mai kyau sosai, take fuskarta ta bayyana mai sheƙi. "Ina kishi da wannan kyau ɗin," ya faɗa yana sakar gashin, sannan ya buɗe ruwan. To jama'a masu sauraron mu ta Jalingo, gashi nan mun tsaya a nan yau, Amma fa labarin bai ƙare ba. Ku tabbatar kun danna subscribe, ku yi like, ku kuma yi share domin mu ci gaba tare. Ku bar ra'ayinku a comments domin mu ji abin da kuke tsammani zai faru a gaba. Ku huta lafiya. Naku ne har abada, Mutta Jalingo.